Yi hasashen ƙara ci gaba da hauhawar farashin kayan abinci a Najeriya, kama daga shinkafa, masara, gero da dawa, wanda lamarin ya shafi Arewa ta Yamma baki ɗaya. Wannan na ƙunshe ne a cikin wani rahoto mai taken Kasuwancin Afirka ta Yamma, wanda Hukumar Abinci da Aikin Gona ta Duniya ta fitar. Rahoton ya danganta lamarin da wasu batutuwa da suka haɗa da rashin samar da kayan abinci da ma takunkumin kasuwanci da rashin tsaro da karyewar darajar kuɗaɗe. Bugu da ƙari, rahoton ya bayyana cewa farashin kayan abincin ya zarce yadda aka sani a baya. Haka zalika, hauhawar farashin kayan abinci na ƙaruwa a duk shekara a Najeriya. Ana cewa farashin zai ci gaba da hauhawa saboda babu matakin da aka ɗauka. Sai dai lamarin na ƙara ta'azzara ne saboda ƙara hauhawar farashin man fetur. Dr. Abubakar Suleiman shi ne shugaban Hukumar Abinci ta Duniya, ya shaidawa Muryar Arewa Hausa TV cewa ya bayyana cewa akwai matsi da talauci. A kwanakin baya mun fito da rahoton da ke cewa mutum miliyan 25 za su fuskanci ƙarancin abinci a Najeriya a wannan shekara ta 2024. Sannan ya ƙara da cewa dole ne a faɗi harkokin noma, manoma za su koma noma a gonannakinsu da kayan noma na zamani saboda a samu yabanya mai kyau. Hakan na nufin sai an samar da takin zamani da irin zamani, sannan manoma su koma noman rani a wannan shekarar. Sannan ya ƙara da cewa abubuwan da ke hana noma a Najeriya haɗa rashin tsaro a mafiya yankunan da aka fi yin noma. 'Yan bindiga ke hana su zuwa gonakinsu, haɗa ƙari da wannan ke kawo ƙarancin abinci a Najeriya. A cewar Dr. Abubakar Suleiman, mataimakin shugaban Hukumar Abinci ta Duniya a Najeriya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Sai ku ci gaba da yi mamu subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun labaranmu da zarar mun ɗora. Muryar Arewa Hausa TV.